Hai godiya ni ga alama wanda ta bana inda YouTube ne na abubuwa ban Musa.
To jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu wanda muke wa laƙabi da taken wasa mai kama da faɗa, wato damben gargajiya. Kamar kullum, kamar yadda aka saba dai, ni mai kawo muku wannan shiri a kowane lokaci sunana Aliyu Muhammad, kuma shiri ne wanda yake bawa kowa dama na faɗin albarkacin bakinsa, babu zagi, babu cin mutuncin wani. A karo na biyu gamu mun sake zagayowa kan Aminu ɗan autan dambe na jihar Katsina, ko mu ce Aminu Nastan Dambe, wanda yake da gidan damben jihar Katsina, wato ƙungiyar dambe ta jihar Katsina. A wannan lokaci za mu sake tattaunawa da Aminu ɗan auta, amma bayan Aminu ɗan auta ya gabatar da kansa, to zan ɗan yi wani ɗan bayani kaɗan a taƙaice saboda masu kallon mu, masu mana comment a comment section ɗinmu. Aminu, ka ƙara gaida al'ummar duniya.
To, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, al'ummar duniya da na cikin gida Najeriya da maƙotanmu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Aminu, a daidai wannan lokaci zan yi amfani da wannan dama domin ɗan yin sharhi kaɗan a cikin minti 1 ga masu yi mana comment a comment section ɗinmu. Masu mana comment idan su ne mana adalci, idan kuma zan ce za su yi mana adalci, shi aikin jarida aiki ne na bawa kowa dama ya faɗi albarkacin bakinsa, in dai ba zagi ba za ka ci mutuncin wani ba.
Gaskiya ne.
To amma wasu, Aminu, su ne mana comment cewa mu muke haddasa wannan faɗa.
Wani irin faɗa?
Wai wannan wasu suna ɗaukar abin kamar faɗa.
A ba faɗa ba ne.
Yawa, to wasu suna ganin kamar mu muke haddasa abin, mu muke zuwa, kamar mu muke zuwa mu jawo ku mu ce ku zo mu interview da ku, ku zagi ku soki wani.
A'a, ba ruwan Babu abin da ya
To mu a kullum idan mutum ya ce zai fira, za mu ba shi dama ya yi fira, sai dai in ya firan za mu nemi abokin fira nasa shi ma mu ce to ga ra'ayin wani, ga abin da wani ya faɗa, kai ma me za ka ce game da, saboda shine dama, shine ba da, shine abin da ake kira balancing da turanci.
Gaskiya ne.
A aikin jarida, in ka ji ra'ayin wannan, ka ji ra'ayin wannan, in ka ji ra'ayin wancan, sai ka ji ra'ayin wannan, in dai babu zagi, babu cin mutunci. Zagi ne ba ma sawa ko cin mutuncin wani.
A za a yi zagi ba.
To masu kallo, ku mana uzuri cewa ba mu muke haddasa wannan abu, mu ma in san in yanda muke so ne ya zama kai ya haɗu, duk da cewa mun san ba faɗa ba ne, ba faɗa ba ne wannan abun, ko kowa dai yana faɗar ra'ayinsa ne. Mun san kuma nan gaba insha Allah rabbi yanda kuka kallon waɗannan ƙungiyoyi a kansa a haɗe, to in Allah da yanzu ma kansa a haɗe yake, sai dai ɗan wani abu ne wanda za mu iya cewa na ɗan rashin fahimta, kuma na san za a zo a sulhunta. Aminu, na san bayan ka yi firar jiya, gashi yanzu ka ƙara lalubo mu domin ka ƙarasa abin da kake so ka faɗa jiya.
Ɗan jarida. Gaskiya ne. Haka.
Sai dai kun san samun mu ne, Aminu, wannan turka-turka ya zama ta kawo ƙarshe.
Ta me?
Wannan turka-turka ɗin wanda a faɗa wancan ya faɗa, wannan ya faɗa, ya zama ta kawo. Mu ra'ayin son samun mu ne a ce babu wani rashin fahimta ko rashin understanding da turanci kenan a tsakanin ƙungiyoyi. Mun son samu ne ƙungiyoyi a ce dukkan bakin su ɗaya, yawun su ɗaya, sun zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Haka muke so.
To ai shi mai matsalar hito ya gyara matsalar shi.
To misali yanzu Aminu Nasta, na san ko da ana ganin akwai wasu matsaloli, ku ne ƙungiyoyin damben nan.
Haka.
Kuma Bahaushe yana cewa mutum shi ya san kukan gidansa ake cewa ko?
Ko da tsuntsu shi ya san kukan
Shi ko da tsuntsu shi ya san kukan gidansa, kuma na san kai kanka ba a san samu ba ne a ce kan ƙungiyoyi ba a haɗe yake ba.
Gaskiya ne.
In san samu ne a ce kan ƙungiyoyi na haɗe, dukanku a ce yawu ɗaya kuke magana da shi, faɗa ɗaya kuke magana da shi. Menene kake tunanin cewa wanda kuke ganin ba daidai ba, wanda kamar yadda ka faro magana jiya kake ganin cewa idan an bi wannan hanyar, kamar yadda nake gaya maka cewa so ake a gyara wannan matsaloli?
To, ni yanzu magana ta uku ce zuwa biyu.
Menene kake ganin yanda shi ne daidai? To.
Na ɗaya, akwai magana mutumin da zan ba ansa biyu kafin in zo ga wannan wurin. Akwai wanda ya fito yana ɓaɓatu, yana cewa ya reni wane, ya yi kaza a jihar Kano, ya yi kaza a jihar Kano. Mu fa a ɗan jarida, duk wanda ya san mu a cikin dambe muka girma. Shi wanda ya to yana magana ya san mu muka yi masa alfarma a rayuwar shi, ba shi ya mana ba. Sannan mu shi tun da shi ke nema ya samu, ba mu ke nema mu san shi ba.
Har gobe da bata zo ba, shi ke wata ya zama kamar mu, ba mu mu zama kamar shi ba. Lokacin da yake zuwa.
Idan kafin ka karasa, in na fahimce ka, mutane so suka fayyace musu wannan batu na cewa su suke so, ka san wani ba zai fahimci bayanin ka ba. Me kake nufi da su suke so, shi yake so ya san ya zama kamar ku, ba ku ke so ku zama kamar shi ba?
Alhamdulillah, akan abu uku. Na ɗaya, samu kyakkyawan mu'amala da jama'a ma da suke kallon damban. Na biyu, ya samu kyakkyawan alaƙa da su kansu 'yan damban. Na uku, ya zama mutum sadiki ne gaskiya irinmu, amma son zuciya ba zai bar shi ba. Ni takaitaccen tarihi zan baka akan shi. Ya yi to yana magana yana cewa yaro ya yi kaza. Ni Ali Muhammad na wuce yaro a duniya, shekara ta 42, kuma duk abin da ka san Allah na ɗan adam bakin gwargwado ya yi mani. Sannan an yi mataimakin shugaban ƙasa a Najeriya yana da shekara 28, Shehu Musa Yar'adua ya mataimakin shugaban ƙasar Najeriya. Shugaban ƙasar Koriya ta Kudu shekara nawa? Eh? Babu dalilin da zaka kallon ka ce man yaro. A ƙungiyar dambe ba wanda zai ce man yaro ko in gaida ka sai wanda ne maɗa'a. Kai da ka sani, ban da kama Aminu, ban da kama Ana Sadauki. In ka ce an rene ni akan ƙungiyar dambe, waye ya rene ni a ƙungiyar dambe? Za ka ce maka akwai Anas, akwai Aminu Goje, kuma har gobe ina tare da su, muna biyayya. Ga Alizuma, ga ɓanɓarewa, su alaƙa ne haɗa mu da su na arziki. Sannan kai yau tun da kake ka taɓa jin na hito a Najeriya na yi magana wani mai gidan dambe in ba shi babba da jika ba? Ba da wanda ya ja ni ba wani, amma kana magana kana a gensan kana kama sunan wani wanda ba da matsala da shi. Kai da nake yi da kai, kai magana da ni, amma ina jin kamar abin ka san aka dan samu rudu, sai kaga abin ana ta rasa inda za a kama. Ni na wuce wani ya ce man yaro. Ni gabana ka fara ƙungiyar dambe, kuma ni ka duka ka roƙe mu akan dambe. Sannan ni ban gina dambe bisa ga cin amana ba. Daga ka kuɗin abinci wani hajakin dambe ya zo ya buɗe dambansa, joni Allah gwani na dambansa. Amma da ka zo ma mu asali mu muka riƙe maka amana haka zama ƙungiya. Dan mabiya ke yi, ana dan ba a wannan kalma, ana dan ba a can Queens, ana dan ba a yan kaba. Ba mu damu da na Queens ba ko yan kaba, muka zo muka tsaya muna mu'amala da kai saboda dan uwanka. Kano kake zuwa gada Tambura 2002 nan gidan Amos, ka zo da Vespa ka da wandon yadi da riga t-shirt, ka zo ka tsaya wurin mu, so kake ma ka raɓe mu kai mu'amala da mu. Sannan ka binciki tarihin ka mu cire ka tsirara, babu wanda ya maka rana a ƙungiyar dambe irin Anas Zaria. Ya ma azo ya ɗauki kuɗi na alfarma tun lokacin ya baka, daga baya shi ka ci amanarsa. Wanda ka fara ƙungiyar damben da su suna ina? Lura da na tare da ni wanda nake hudar dambe da shi yana ciki na a yanzu. Yau ina Shafi'u? An cire sa a dambe. Da alki Allah sa zuciyar Cali na da kyau, Cali na ƙasar waje. Dan mamun da ya zo ya wahala, bin kai ke ba da yana jin daɗi ba. Sannan da kake magana kai ƙungiyar dambe ne, amma kana ɗaukar 'yan dambe ka kai wurin malamai ka ce a sa masa riga falmara ta kama da wuta, in mutum ya tsallake magana ka zai samu matsala a rayuwar shi. Mu nan Katsina za ka ɗauka kai wani wurin malami? Ba mu da wannan time. Yara ne su zo su yi damben su, wanda Allah ya ba nasara ya wanda bai yi ba.
Aminu, a zargin da shi yake yi, yana zargin kai Aminu kana wa 'yan dambe barazanar cewa idan mutum ya bar gidanka in ya je wani waje za a buge shi. Ya ba an ba da misali da 'yar magi. 'Yar magi dalilin zamansa a nan jihar Katsina, dalilin barazanar da kake masa na cewa in ya tafi wani wajen buge shi za a yi. Me gaske wannan batu?
Ai shi ke ma 'yan dambe barazana haka. Shi ya yi to yake gawa Ramadan, in ka kuskura ka je wani wuri kai dambe, damben ka ya ƙare. Yanzu yar mage ba yana Kebbi ba ko yana Katsina? Bai je Kano ba? Ni nake ba da mota ma da kaina, ko an ka gaya maka ɗauki yar mage ya tafi da jihar da zai yi dambe. Shi ke da wannan polisin. Amma in kuna so ku ji waye shi, ku hira da corona.
Akwai batu na farko dai, kamar yadda na gaya wa masu kallo, kullum so muke zama kan ƙungiyoyi ya haɗu. Kuma su kansu masu kallo so suke su ga kan ku ƙungiyoyin dambe ya haɗu, ta nan ne wasan Zai ci gaba kafin mu zo ga gaba ta kusa da ta ƙarshe, shine batun salo. Ana ganin kamar kai da Ɗanliti kamar uwa ɗaya ne uba ɗaya, har salonsa kake kwaikwaya.
A ni ba kwaikwayon salon shi. Ni yanzu ka ban takarda ka rubuta min abu, karanta zai ba sai an hudi mana ba. Kai yanzu ba Katsina kake ba? Da ka zo ka tadda ni, shin ka same ni a gurin malamai ne mutane ko ka same ni a tasha? Ne me ba kokowa a gurin Ɗan Liti, ni barin ba ne ba kokowa ba. Duk abin da gani nake fiddo sabon abu da kaina. Ni duk ɗan damba da ya zo kowa da sunan shi da zan ba shi. Sannan ni kuma ina ba ƴan damba kuɗi. Ba wa manzagunanci nake da daɗin baki ba. Ai na gaya ma har gobe shi ke so ya zama ni, ba ni ke so in zama shi ba. Ka auna duka a cikin abubuwan da Allah ya ce ɗan adam ya roƙa Allah ya bashi, kusan ni duk na gama samun su, sai dai roƙe man aljanna.
A batunsa na firar da ya yi jiya shine ya yi batu cewa akwai ƙungiyar damben jihar Nasarawa, akwai ƙungiyar damben jihar Abuja, wato wanda yake Ali Zuma, akwai Lagos, akwai ƙungiyar damben jihar Sokoto.
Ali Zuma. Yabo.
Ya ce duk shi kansu haɗe yake da shi. Wato a bayaninsa kamar kai kaɗai ne ka ware kenan.
A ƙarya yake, ba kan shi haɗe yake ba.
To ya batun yake?
Jiya Ramadan da ya tashi shekarun zai tafi Maraba, sai da ya rufe waya sai ya sauka Maraba. Kuma a nan ya aika ya ce wani ya kai ma Ramadan waya. Yaron rufe waya sai har ya sauka Nasarawa. Yake zagin shi wai ya dawo Nasarawa kan wani ajo da za a mai a baya 150,000 zai zo ɗebi ƙafa. Yaron da ta gasa shi ba zai dawo ba. Shi ba za a shi faɗa da ƙungiyoyi ba. Yau ni abin da nake game na rantsa da girman Allah da ƙungiyoyin damben Najeriya suna jin daɗi. Sannan inda yake magana yana cewa an buɗe dambe a jihar Sokoto an yi kaza. Ai ni ba guri na ya jihar Sokoto ba. Umar Fiyali ma na nan zai dawo. Mun daɗe muna waya da Anas jiya. Gobe za a fara gidan dambe a Zaria. Ai firgicin sa daman dambe uku ne. Da kawo da za dambe za a buɗe dambe a Kaduna, a Zaria wallahi sai ya shiga kewaye. To damben ma za a buɗe Zaria, za a buɗe wa wannan.
Me zai haɗa damben Zaria da damben Kaduna da damben jihar Kano? Ana ganin kamar babu alaƙa, kamar akwai nisa tsakaninsu.
To shi ke alakanta damben Katsina da Sokoto. Ni haɗa da damben Sokoto. Ko ba haka ba? Kai tun da nake hira ka ga inda na kawo maganar Sokoto. Ni bai dame ni. Ai ni gurin ƙona ma Allah ya taimaki kowa kan sana'arsa. Sannan da in mutum ya ce yana roƙo, Allah ba abokin wasa ba ne ba. Ka ce da in kana hasada da wani, Allah mai domin abinka. Ko a baka Qur'ani ka rantse akai, ni zai rantsuwa na rantse da girman Alƙur'ani ba mai gidan damban da ya tsone wa ido. Shi ya ba shi rantse.
Ana ganin kamar akwai rashin jituwa ko rashin fahimtar juna tsakaninka da ƙungiyar damben jihar Sokoto. Me gaskiya wannan batu?
Ni wallahi ban da wani matsala da ƙungiyar damben jihar Sokoto. In yanzu ya gani zai ce man mafiya, in ce mai mafiya. Ko ba haka ba? Ni ba da matsala da shi. Asali wani zai ganni mu gaisa, zan gan shi mu gaisa. Kuma har gobe ina ne na hito ko a midiya ko a ƙarƙashin ƙasa ne a gyarsa Sokoto. Ko na cewa Sokoto ta tare mun kaza. Babu abin da ya yi wani haɗan da shi.
Aminu, wannan batu dai batu ne muke ko da yaushe.
Akwai magana guda da zan yi da.
To.
Ni yanzu duk wanda zai magana cewa za a zauna yaro ya san yaro ne shi, to ya sani shi shi ke yaro ba ni ba. Ni tun da na san shi ya sani, in mutum zai kwanta bacci yake nazari, ya je ya tunani ni da shi waye taimaki wani. Yau ɗan damben da yake jijjigi a Najeriya ni na fara kai shi jihar Kano da hannu na Autan Mamman. Sannan da yake magana yar mage, in bai san tarihi bai je bincika. Ni na mai da yar mage kudu. Yana arewa yana iya damba uku huɗu, muka diba muka ga ya za a daga darajar wasan nan. Sai na ce masa koma kudu. Ya ce a'a masta, na ce ka koma za ka fi abokanan dambe. Na gode ma Allah. Yau yar magen nan gida kaɗai na zama na da gida kai guda biyu. Sannan ga filayensa ana zuwa a saya masa aji. Ni na nasara ko shi.
Eh Aminu, kamar yadda na gaya maka, wannan batu ne wanda ana son ya zama kanku ya haɗu. Duk shine dai akan batun da muke tattaunawa. Batun haɗin kai na tsakanin ku ƙungiyoyi duka. Yanzu a ƙungiyoyin dambare a Najeriya, in aka ce jihar Kano, aka ce jihar Katsina, aka ce Sokoton, aka ce Nasarawa, aka ce Abuja, aka ce Lagos, aka taho birnin Kebbi, to Kusan za mu iya cewa su ne ƙungiyoyin dambe wanda za a iya cewa su ne sanannun ƙungiyoyin dambe wanda su suke motsi ana jin su.
Lagos.
Wannan ƙungiyoyin dambe bai kamata a ce kun yi wani zama na ƙara haɗin kan da kuma ƙara ci gabantar wasan, ya zama wasan ya zama abun koyi, abun sha'awa a duniya?
To akwai dalili, Ali Muhammad. Da in za ka yi abu, kai da mai ilimi. Shi mai ilimi shine zai tunanin ya zan samu wanda ya zan iya ce mai riƙe mun kaza ya riƙe mun. Da kuma wanda hasada bata baibaye zuciyar shi ba. Kana ji, akwai wanda ya tona cewa wai an ji ana so a ƙwace masa aiki a Warriors. Aikin me za a ƙwace maka? Hasali ma da za a kawo Warriors ɗin a jihar Katsina, sai aka kar a kawo. Kuma shi ka ce akwai insecurity. Kuma aka ce za a trial, ka ce kar a yi a Katsina, a yi a wani gari. Ka ce kar a yi a Katsina.
Misali, Aminu, na san kamar yadda na ka sani ana Dambe Warriors, Dambe Warriors tana dambanta a jihar Katsina, tana dambanta a jihar Kano, tana dambanta a jihar Nasarawa, kuma tana yi a Abuja.
Za a je har Kebbi ba.
A har birnin Kebbi. Duk batun da ake wannan batu, ana batu ne akan ya wasan nan zai gyaru, ya kuma wasan zai zama abun koyi a duniya, wanda wasan yanzu na dambe ya zama abun koyi a duniya, ya zama Turawa da ƙasashen duniya suna kallon wannan wasa. Ana ganin cewa wannan wasa da ake yanzu kamar har yanzu bai kai gabar da ya kamata a ce ya kai ba, saboda kuma ku ne har yanzu kuka kasa kai wannan wasa wannan gabar da ake so ya kai.
Ba haka ba ne. Akwai rashin ilimi. Yau ya aka yi har aka yi beating ɗin wasu, har Bature ya zo ya yi dambe daga Ingila. Eh? Wani income sai zo ma Najeriya da Baturen nan ya yi? Amma da an samu failure a zuwansa, abinda ba a so ya auku. To Najeriya fa za ta koyi ta independent ɗin kanta. Saboda shi yana da inshora. Babu ilimi. Ai ba za a kawo mara ilimi ka ce shigo cikin abu ba. Amma cikin ƙungiyoyin akwai masu ilimi. Wa'anda da za su yadda su rabu da wa'in wannan babba da jikan, su zo a haɗu da su Aminu Mai Anguwa, a zana da Alai Tanko, mu zauna mu gyara. Wallahi zai yi. Na rantse da girman Allah, wannan maganar da nake yi, ya rantse da girman Allah ya hito ya faɗi duk abin da yake tsakaninsa da Allah ne yake yin sa. Shi ba burinsa kawai in yau za a ce abin shi rinjaya shine oga gidan dambansa ya cika, to buƙatar shi ta biya. Mu kuma yan yau ne, yan zamani ne, mu abin da muke fata ma ya za a yi mutum ya ɗauko ɗan shi da kan shi ya yana neman ya sa ɗan shi damba da kuɗi. A to ba ga ƙwallon ƙafa ba, academy za ka kai ɗanka ka ringa biya duk wata. Ta koma asalin shi ƙwallon ƙafan nawa ba al'ada ba ce ta Bature, al'ada ce ta wata ƙasa Greece, su suka fara ta. To ga ta yanzu European sun anshi, amma ya za a yi European su amshi dambe? Akwai waɗanda ke marasa ilimi. Sannan da aka zo aka creating Dambe Warriors ɗin, akwai mutanen da kama daga kan mu masu gidajen damba har 'yan jarida shine ana ɗauke su, ya ce kar a sa su. Da abin ya zo, Aminu Goje baya da baƙin ciki, wallahi bai da shi, mutumin kirki ne. In dambe zai gyaru, amma gyaruwar da zai yi, muna jira Allah ya bayyana gaskiya, jama'a su gane mutumin da ke tuwa na ɓaɓatu. Mu ba yaran ka ba ne ba.
Aminu.
Ban san bai na zuwa ba yaran ka ba ne, mu ba za mu ma biyayya ba, abokinmu ne kai. Ko zama aka je kai chairman ne na Kano State, ni chairman ne na Katsina State. In kawo kushin kushin zan hau. Kana wahala da dambe, ina wahala da dambe. In na taɓa roƙonka alhorma ka huɗi man, ni kuma ka zo ka duka gaba na ka roƙe ni in ma dambe, ba ɗaya ba biyu ba.
Aminu, abu na ƙarshe, kamar yadda masu kallon mu, masu bibiyan mu a kowane lokaci, shine burin su kai ya haɗu. Burin masu kallo kansu ya haɗu, burin 'yan jarida kansu ya haɗu, burin ƙungiyoyin dambe, ƙungiyoyin masu kallon dambe kansu ya haɗu. Aminu, wani hanya a je maganar cewa wani baya son ai kaza, wani baya son ai kaza, a naka tunani wace hanya kake ganin za a bi ya zama kan nan ya haɗu, kuma kun ɗauki wasan nan kun kai shi matsayin da ya wuce yanzu, kun kai shi level, ko in ce matsayi ɗin, kamar yadda na faɗa da Hausa, kun kai shi matsayi wanda ya wuce matsayin da yake yanzu?
To akwai dalili. Magana dai da shi wai in bai so mu yi ita za mu yi. Sai an yi fifa, sai an yi fifa, an hidda shugabanni wa'annan bayan Allah su Alai Tanko, su Aminu Mai Anguwa, su Alhaji Hayya da sauran masu ra'ayin wasan wanda suke zuwa su zuba kuɗin su a yi. A ce yayi Alhaji Kabiru da gazo zai ba da miliyan 2, me yasa baka faɗi mana batun da sai yanzu da wuta ta ishe ka? Sannan kuma da abu da aka ce an gina shi akan cin amana ba zai tafi ba. Aliyu Muhammad, wani fa ne ake aka kai kuɗin abinci ka zo ka ƙwace masa dambe. Abin da muke so a yi dambe ya gyaru, dole sai an yi tsari, an yi fifa. Yanzu haka yadda muke, za mu iya tunkarar ministan wasanni? Za ta tunkaru? Eh?
Dole sai kai ya haɗu.
To ya aka yi dambe da suka zama da ita? Shin wai damben ma da muke yanzu a rigitsa muke fa? Eh?
To Aminu, me isa kuka yadda?
Tsayan huɗu maka ba mu da tantantar rijista.
Me yasa?
Yanzu kaga akwai Minista Traditional Sport, akwai Young Traditional Boxers, akwai Nasarawa Traditional Boxers, sannan akwai wata menene Tarado Power Tarado sunanta, ko mata Tarado ko me, ko ba mata ba ne ba, ko mazaje ne, na sa mata ma Tarado ne. Akwai ta. Gwaɗi ma rijista mu concrete one wanda zaka ce kamar ware sun je sun yi CAC.
Eh, to Aminu, ka zo min inda nake so da mun yi magana akai shine wannan kamfani na Dambawa wanda za ana ganin kamar harkar dambe za a iya cewa kamar yau ko ma yanzu ya shigo harkar dambe. Aminu, me isa ku da kuka daɗe cikin wannan harka, kamar misali musamman dai kai da kayi damben nan, ka buga damben nan, ka san zafin hannu, ka san komai na harkar damben nan, kuma har ka zo yanzu ka riƙe ƙungiyar damben nan tun ba yanzu ba, ka san ciwon ɗan dambe, ka san wahalar ɗan dambe, ka san duk abin da ake sha a harkar damben nan. Me yasa kuka yadda har kuka bari wannan kamfani ya zo da ya shigo yau ya zama ya fi ku tsari? A cikin minti 1 nake so ka ban wannan amsa.
Akwai dalili. Da suka taho da kamfanin, wa suka nema? Ai sun nemi mutumin kirki. Ba zo da African Warriors ba a wata jiha? To ya suka rabu da wanda suka zo ma? Uwa ka uban ka wa. Kuma ni ina cikin wanda na hana su shari'a da shi. Ah, an yi kwantara da kai, za ka yi mama aiki wata 3, za mu baka naira miliyan 6. Za ka mu baka naira miliyan 6. A wannan miliyan 6 da aka bani, ka yi aikin wata 2, kuma ka ruga ka koma ɗan Warriors. Mun zo Abuja, ga ni ga ka muna zaune, suka ce za su yi ƙara ka, suna da lauya, ga inda ka sa hannu. Ni na miƙe na ba da haƙuri. To in ana so dan bai gyaru, lalle ilahin Ali ɗan jarida gaba ta zo. Daman ka san ko da aka zo aka jaddada musulunci sai da aka sha wahala. Za mu daure, za mu ɗauki duk wasu maganganu na banza da za mu ji, wanda ko maganganun nan na banza inda Allah ya taimake mu, ai mutum ɗaya ne ke yin su. Wane ne kai to ya je ya goyi bayan su? Ni kaga ni ne ƙarami a cikin masu ƙungiyar dambe, amma kuma ina da wani kima da daraja wanda wani baya da ita, saboda babu abin da zai tsone mana ido sai mun zauna. Har ku kuna da haƙƙi a zauna da ku mu tsara, amma dole sai fa an can mayan mutane sun shiga gaba.
Haka ne.
Kai sai ka gane ba kowa kake ba, ba za ka zo ka buga kawunan ma'aikata ba dan ka zama shugaba. A'a, a zo a zauna a ɗan jarida. In ma shi bai zo ba a ƙyale shi, in ma ya zo a yi da shi.
A taƙaice Aminu, lokaci na hararan mu, za mu iya cewa kusan babban burin mu dai kamar yadda muka sani, kai ya haɗu kuma ku zama tsintsiya maɗaurin ki a ɗauki wannan wasa da mu da ku da muke yaɗa wannan wasa mu kai shi matsayin da ya wuce yanzu. Yanzu wasan da ya kai duk inda baka zato a duniya, to muna son wasan ma ya wuce haka, ya zama wasan in son samu ya shiga sawun wasa na duniya a yanda muke buri. Masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan tattauna tamu kenan da Aminu Nastan Dambe da ke wato ƙungiyar damben jihar Katsina a wannan tattauna tamu, kuma a wannan rana ta za mu iya cewa Lahadi wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2024. Masu kallo, ku biyo mu a shiri na gaba domin ƙara jin inda za mu tsaya ko kuma inda za mu ɗora a wannan 'yan tattaunawa da kuma kawo muku wasanni na dambe shahararru a wannan gari, ko in ce a wannan jiha ta Katsina, kuma a wannan lokaci, kuma a wannan rana. Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.